Alaikum assalam. Ah, to, amin. Lafiya kalau. Lafiya kalau.
A gida.
Yanzu ba a ganin ba kula ke ganin ku ba.
Wallahi aikin gona ɗan yawa wallahi shi yasa.
Ko aiki ko?
Wallahi.
Allah riki.
Ayyuka sun ɗan yawa.
Abokin karatun mu ne ya zo.
To ina ke? Ni kuma Allah. Wai wai kace kun yi baki.
Bakon ne ma wallahi wai ya rasa wai hanya ya ɓace bai taɓa zuwa ba.
Allah sarki, ai inda mutum ba zuwa yake akai akai ba. Lafiya kalau. Ka zo lafiya? Yaya binni? Da zuwa. Iko Allah, an da ku hanya. To kai ba ku je ciki ko ruwa sai a sama bai. Sai dai ba mu da wuta. Sai da randa. Eh, shi da ma mai dan sai ba dai.
Ba matsala nake gaya ma, ba matsala. Bar mu komai, za mu san yadda za a yi, ba za mu ƙyale ba.
Allah ya Adam, abin da muke ta fama kenan yanzu a gari, ko ina ka biyo fyaɗe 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 na yawa. Shi yasa dama nake ta jiran zuwan ka, tun da ka kai ka jibanci shari'a yanzu kuma karatun ka yi ƙarfi, ko in ce ma ka fara aiki. Yasa dama nake ta jiran zuwan ka ka zo mu san domin mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu ɗauki mataki akan wannan abin da yake faruwa. Domin da haka ne za mu dakatar da wannan, kuma mu matasa ne yanzu ya kamata a ce mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun dakatar da wannan abin da yake faruwa. Domin abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ƙananan yara gaba ɗaya abin su ma ba su gaskiya.
Insha Allah babu komai, dama dalilin zuwan kenan, mu zo mu bincika mu ga me yake faruwa a ƙauyen namu, mu haɗu tun da mu ma nan ɗin ne a taimaki juna. Kwantar da hankalinka.
Kullum matan aure da yara tsano har ta matan aure ba wai ba a basu ba.
Ba matsala na ce ma, ba matsala, ka kwantar da hankalinka. Amina. San dai.
Lafiya lau. Lafiya kalau.
Alhamdulillah. Yawa san.
Ba Amina, shine kika biyo ni har nan kuma?
Ni ba biyo ka na yi ba, gun Aliyu na zuwa. Aisha ce take jiran sa tun ɗazu a waje.
A to kun ji ba.
To bi ta zai
A to ko me ma za ku
Ce dai ta janye ka dai.
Ka zama kai kan dama ai.
Harshe je din.
To yanzu sai ya kenan.
A to sai dai yamma mun haɗu.
A yanzu zai tafi fa.
A to gaskiya zan zo ma haɗu ba da wa.
Yawa ina so in karɓi lambar ka saboda ina so a already tafi da kes ɗin. Yawwa.
Wallahi da gaskiya Adam ya kamata.
Ummi! Maza zo. Ɗauko min robar can. Isa. Yawwa. Batta ma, aje. Kina ji? Ki maza maza ki je ki kwakwaso min robobi. Saboda kin ga lokaci yayi za mu tashi. Maza maza, bi ta nan wajen. Wuce ki maza, ki je ki kwaso min. Saura ki daɗe.
Ku je ku ɗauko yarinyar nan, ba za ta iya ɗaukan ku ba. Ni ma kaina haƙura ne idan ban.
Ina Ummi take? Ina ƴata take? La ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Menene ya faru da kuka mata?
Sannan idan na sake na ji wannan bayanin a wani wajen sai na kashe ki. Sai na kashe ki.
Wallahi tallahi.
Sake ni. Kuma wallahi idan na sake na ji wannan bayanin, in na sake na ji wannan bayanin a wani wajen, in na sake na ji wannan bayanin a wani wajen sai na kashe ki.
Alaikum. Anti Maryam. Ina yini? Na turo Hafsa na ce ta kira mun Ummi, wai ta ce ta ganki kina kuka. Me ya faru?
Babu komai.
Babu komai, Anti Maryam, amma ga kina kuka ki ce mun babu komai. Ummi.
Da Allah ka yi haƙuri.
Me yake son ki ce mun? Me yake son ki ce mun, Anti Maryam?
Da Allah ka yi haƙuri.
Kamar ana haƙuri ba gane na. Me ya faru da Ummi?
Wallahi sun ce in na faɗa za su kashe ni.
To su suwaye za su kashe ki? Me kika yi musu? Ki faɗa min me ya faru da Ummi? Kina son ki ce abin da nake ji a gidan rediyo ana faɗa cewa yara ana musu yau shi ne ya faru da Ummi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Ummi, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, Ummi, inna lillahi wa inna Ummi, Ummi, inna lillahi, Ummi, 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 inna lillahi wa inna Ummi, Ummi, Ummi.
Assalamu alaikum. Umma. Kuna lafiya? Alhamdulillah. A'a, muna gida. Gani ga ta ma muna zaune a gida. Eh, ai tunda ana hutu. To alhamdulillah. Kyakkyawan labari. A to bari in gaya mata mu shirya komai. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To ki albashirin ki fa.
Wai su waye ne?
Umma ce ta kira ni. Ta ce da mamaki suka so ma su bamu. To kuma amma yanzu sai suka ga dai ya kamata su sanar saboda ba su san me za a yi tanadi ba. Yanzu haka suna tasha za su yi tikiti za su zo gidan nan. Kuma kin san menene? Idan suka zo sati guda za su yi.
A ina?
A nan gidan.
To.
Saboda a samu dai an ma mu ji daɗi dai. Ana wannan abin nan hutun nan su ga su ma an zauna an daɗe da su a gida. Da haka yanzu sai a shirya dukkanin abin da ya kamata a tare su. Mu fara shiryo komai da ke kuma mu tafi mu je mu taro su tun daga tasha.
Ni fa ka sani fa gaskiya. Gaskiya ni ka san wancan zuwan da suka zo fa sai da na kwanta rashin lafiya saboda aiki. Shikenan ba ni da yancin kai. Tsaya kaman wata soja tsikam tun safe.
Huwaila, yanzu me kike nufi aiki nan? Kin ce min gasa a tasha za su taho kuma ki riƙa magana in sun zo za ki sha wahala.
Gaskiya ma ka gaya musu kar su zo. Don gaskiya ba zan iya ba. Sai in zauna in ta fama da aiki tun safe ba hutu. Gaya musu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma, na ce layi ya zo kanku ne? To da Allah ku yi haƙuri, ba sai kun sai tikitin ba. Saboda mun ɗan yi magana da ita, ina jin ko akwai uzuri na larura irin tana ta nuna dai ba ta da buƙatar ku zo a irin wannan lokacin. Eh, a bari kawai in ya so in Allah ya raya mu zuwa wani lokacin. To shikenan. Eh, saboda kar a zo kuma ya zamto ba a ji daɗin zuwan ba, ba a samu abin da ake nema ba. Eh, in akwai buƙatar haka insha Allah to in ya so shikenan ina taɓo kun Allah ya yarda. Eh, to shikenan, a yi haƙuri fa. Tunda ita za ta sauƙi mutanen kuma ta ji ba za ta iya ba, to ina ganin ba komai, ba komai. Gaskiya ne mamaki.
Me faru?
Haba. Ba daɗi. Yanayinsu ya nuna gaskiya ba su ji daɗi ba.
Ban gane me kake son ka faɗa ba. Don na faɗa yadda ban ina da matsala.
Bai kamata ba dai, iyaye ai iyaye ne, ko ba haka ba?
To ni da gidan mijina ba zan huta ba?
To amma wa ya ƙi ga iyayensa?
Iyayena ko iyayenka?
Ummar ki ce fa, mahaifiyarki ta ce za su zo su miki sati ɗaya tunda daɗewa suke ba a gamu ba. Kuma kika ce ke kin gaji.
Ya kashe ni. Wayyo Allah na. Ya za ka kai min haka? Eh? Ya za sai ka ce ummata. Kuma ka ce su koma?
To ummar ki ba ummata ba ce?
A to ni sai ka bambanta min da bambanci ya. Na shiga uku, ka kira min ita ka ce za ku.
To.
Na shiga uku. Kai musu waya ka ce su dawo.
Ai ko sai dai ki haƙura sai baɗi. Ja'ira, wato ummar ki tafi umma ta ko? To ba ki ganta ba.
Ani ka cuce ni, na shiga. Umma fa, umma ta fa.
Wato rashin mutuncin kin na dama naki akan iyayena ne. Wato iyayena yake nufin sun tuburbuɗa ki ko?
Sai ka bayar, sai ka yi min bayani.
Sun hafa miki gandareren da ina nemo ana kami kina ci kina koshi, za su zo wato kar su zo. To uwarki ce bata ba, Ja'ira.
Ni da wallahi a'a. Umma ta zaka ce mu umma ta ya sai ka bambanta umman ka daban umma ta daban kawai sai ka
Za ki ga umma yanzu ma zan buga musu zazzafan text message in ga musu in ce har abada ka su ƙara sai idan kin zo.
A kan me? Umma ta ce fa.
Ko ummar wace ce?
A umma.
Da kin zaci ta uwar ce, to uwarki ce bata ba, Ja'ira.
A wallahi ni.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fadima, ya haka? Kin zo min a cunkushe sai fushi ke kina cika kina batsewa. Bayan da ban yi da ke batun kafin ki fita. Ki haƙuri, ki haƙuri, inda duk zaki je ma babu mutane. Kika ƙi fi sabilillahi. Ko dan wannan uwar ranar da ake balbalawa ya kamata ce kin zaman ki a gida. Amma kika ce sai kin fita. To haka kurin kuma ba ni ne miki laifi ba sai ki daki riƙa min kumburi.
In na ce maka ban takura ba akan wannan cutar coronavirus din, wallahi ƙarya ne maka. Haba, da hanyar da nake tunanin za ta bulle an toshe ta. Duk wani samun kuɗi komai ya tsaya, an rufe boda, an rufe komai na ƙasar nan. Haba dan daraja annabi. Wannan masifa har ina. Sannan ɗan event center inda nake takama da shi an rufe shi. Saboda Allah, idan fa aka ce maka mata ba bid'a fa ba kanta.
Ke kina magana event center da harkokinki na neman kuɗi sun tsaya, iya naki kenan. Duniya ce ta tsaya cak a irin wannan lokacin, aka ce kowa ya zauna a gida. Da yawan mutane sun rasa abubuwa kala-kala. Da yawan mutane sun rasa rayukansu, wanda su ma suna da buri irin naki, da wanda bai kai naki ba da wanda ya wuce naki. Amma da wani al'amari ya taso haka aka haƙura. Yanzu abin da nake so ki fahimta, ke yanzu kina tunanin kin rasa wani abu na duniya, to wani duniya ce ma ta rasa shi gaba ki ɗaya.
Ah, wanda ya mutu ya riga ya mutu. Wanda ya mutu sai dai a ce Allah ya ji kansa, amma mu kuwa fa ai neman kuɗi yanzu aka fara.
Amma ina so ki fahimci wani abu, wannan annoba ce ta duniya da ta shafi kowa, da kuma babu wanda ya shirya mata, babu kuma wanda yake fatan haka ta kasance a tare da shi. Ta riga ya ta zo. Ki tuna irin mutanen da suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan ciwon. Ke kina faɗin haka ne saboda baki ga ciwon ƙuru-ƙuru ya zo inda kike ba. To ki gode wa Allah da ma Allah yake a musulma, har za a iya miki bayani za ki iya ganewa. Matakan nan da likitocin nan suke ta bayani shine kawai hanya mafi sauƙi da za a kare kai daga yaɗuwar wannan ciwo. Mu zauna a gida, mu ga abin da hali yayi, mu ci gaba da wanke hannuwanmu, muna rage shiga cunkoso, mu riga yawaita alwala. Ke fa yanzu kina gida, lokacin da aka ce a zauna a gida, wasu ba sun tafi cirani, ba masu da gidan, ba su ma san ina za su ba. Da kuma haka ta faru yanzu su biki tunanin yaya rayuwarsu take ciki ba a yanzu. To ki gode wa Allah da Allah ya baki gida, kina ma da miji. Dan kin rasa wani abu na duniya na 'yan kwanaki, wasu sun rasa da yawa a duniya gabaki ɗaya, har da 'yan uwa musulmai. Saboda haka mu jira mu ga sakamakon da Allah zai yi, mu ci gaba da addu'a, kuma mu lazamci istighfari. Babu abin da baya magancewa. Insha Allah wata rana sai labari.
Haka ne. Kuma na yarda da maganganunka, na kuma gamsu. To, wannan masifa dai da ta zo Allah ya mana maganinta. Allah ya kawo ƙarshen wannan coronavirus ɗin. Wallahi ka sa hankali na ya kwanta. Da fatan dai ka ci abinci.
Na ci mana, aikin cika min tumbi na tun kafin tafiya, gashi sai ruwa nake aika. Eh? Allah ya sa mu dace.